Wai wani application mai sunansa wai? Yara na mayin ko. Mutane da yawa sun haukace akan magana wannan abu, sun zama mahaukata.
Yanzu haka a duniya muna da waɗannan tsarake-tsarake na cryptocurrencies ko digital currency wanda ba a ganin su, wanda mutum ya kirkira ta hanyar kwamfuta ta waccan hanyar, ana da su sama da 2,000. Don haka wannan Pi ɗin da kuke ta magana a kai na 2,000 da wani abu ne. Kafin a zo kansa akwai waɗansu tukunna da yawa a layi.
Crypto? A ni ban san yadda ake yin sa ba.
Wani abu za ka je ka siyo abu ne wanda kai baka san abin ba, wanda aka baka kuɗin ka, amma kuma a dinga maka
A to, ai irin waɗannan abubuwa za su dinga fitowa saboda mutane yanzu kowa yana so ya kuɗi. Kowa yana so ya kuɗi, ya zama biloniya. Wai akwai wani application mai sunansa wai? Yara na mayin ko. Mutane da yawa sun haukace akan magana wannan abu, sun zama mahaukata. Wai mine, wani application
Mine kawai.
fa mine wai ne suke ce.
Mine. Wani application ne?
Wai wasu point ne da zaka tara, point din kullum wai kuɗin su yana karuwa, yana karuwa, yana karuwa. Idan ya taru in ya fashe.
Ya cika ba su kenan.
Ya cika ya batse. Lokacin ka zama biloniya. Ya ka zo kai ta biya mana mu tafi aikin hajji.
Overnight.
Overnight. A waya ne zaka daddana, zaka daddana ka shiga application. Ta waya zaka shiga. Yanzu a Bauchi ma akwai wanda yana da kuɗi ya kai biliyan 10. Wani ma kai biliyan 100. Yana jira ta fashe.
Yana kusan banza.
Ya riga ya gama hauka cewa kullum da waya a hannunsa yana danne danne. Yana jira ta fashe. Bai taɓa sa ko naira ɗaya ba fa, sai dai kuɗin datarsa da ake ci. Yana cinye kuɗin datarsa.
Datar ne suke so ci kuɗi.
Datar suke so su ci.
Data ne.
Amma wai nan gaba za ta fashe.
Za ta fashe.
Za ta fashe. Allah, wai musulmi ya zama mahaukaci.
Ɗan damfara da.
‘Yan damfara, eh.
Ba wanda yake cuta sai mai kwaɗayi.
Ka tuna ɗan Rasha ɗin nan da ya mutu, ina jin kamar mutuwansa ya kai shekara guda ne ko? Wani tsarin da aka fito na wadda wai wani kuɗi ne da ake, da ka shiga, da ka riƙa kaiwa. Ina jin kasuwanci ake ne, in ka kawo mutum ɗaya ga abin da za a baka, kawo kara. Ka tuna wadda aka yi wani?
Ai yanzu ma shi wannan ne ma.
To ai wannan aka ce kuɗin da mutane biliyoyin da aka yi asara a duniya, ɗan Rasha ne fito da wannan tsaye, wani Bayahudan Rasha, Bayahudan Rasha, aka dinga cutar mutane. Muka taiwa mutane wa'azi da nasiha suka ƙi.
Suna
Suna samun kuɗi.
Ana ɗan sassa musu.
Ai dama in kai ɗaya biyu za ka samu. Ai kaman kore ne, ko kaman shigo ba zurfi ne.
Sai ka shiga tsundum.
To, eh, ka shiga tsundum, sai ka rasa kuɗin ma gaba ɗaya kuma. Kuma ba wanda aka tuhuma.
Babu.
Ba wanda aka tuhuma. Ta yi musulunci hana irin wannan abu. Shine sayan biri a sama, sayan tsuntsu a sama, sayan kifi menene a roba kamo maka ba. Musulunci duk ya hana, amma musulmi sun ƙi. To dama dama wannan shi mining ɗin, shi ba kuɗi za ka saka ba, datan kawai da daɗanci.
Da kuɗin ma kuɗi ne a yi data.
To ko ba ma kuɗi ba data. A saka maka tunanin ka zama biloniya, alhalin baka da naira 100,000 naka, ai an haukatar da kai ai. Wani ya ce wai in ta riga ta fashe, to dai sai a duk mutanen anguwan su gidaje, su canja gidajensu. Kuma yana jiran hakan wai ta yiwu.
Dogon jira.
Wai kuɗin daga ina zai taho? Daga Amerika. Amerika tana da wani kuɗi ta biya mutane? Bashin da ake bin Amerika kawai ta fi kowa bashi a duniya, ka san haka cewa Amerika? Ta fi kowa bashi Amerika, ƙasashen duniya. Ita ne, a ko da kuke wai wannan abun, wai zuwa gaba da ai ba ni gishiri in baka manda ne, ba kuɗin da baka ba, za ka ba da kayan kuɗi, za a baka kayan kuɗi ne ko?
Sai mutum ya ba da wannan ba.
Sai ba da wannan.
Akwai wanda suka ba da buhunan shinkafa a garin nan.
Buhunan shinkafa.
Fara amfani da shi ba.
Har an fara amfani da shi.
Wani ya buɗe, in mutum ya zo ya ba da guda biyar sai a bashi buhun shinkafa irin ɗan ƙaramin nan.
Allah.
Haka ne. Sun yi kwanaki a nan garin. Shi ma kuma yana da hope zai je gaba.
Zai je gaba.
China.
Zai je China.
Ya yi transfer shi ma sai a bashi wasu kaya.
Mahaukaci.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sai gobe.
Yanzu haka a duniya muna da waɗannan tsarake-tsarake na cryptocurrencies ko digital currency wanda ba a ganin su, wanda mutum ya kirkira ta hanyar kwamfuta. Ta waccan hanyar ana da su sama da 2,000. Don haka wannan Pi ɗin da kuke ta magana a kai na 2,000 da wani abu ne. Kafin a zo kansa akwai waɗansu tukunna da yawa a layi, waɗanda wasu su ma ba a musu farashi ba, kamar yadda har yanzu ba a yi wa Pi farashi ba. Har yanzu in ka duba za ga su farashinsa a dala 0.00, don haka bai da kuɗi ko kobo tukunna, amma ana ta tarawa, kuna ta mining, ana ta haƙan kuza. Kuna fahimta ko? Wannan shine abin da ya jawo harkar cryptocurrency zuwa yanzu. A yanzu hakan nan da nake muku magana, Bitcoin ɗin nan guda ɗaya, wannan na duba shi ƙarfe 3:30 da suka wuce yau ɗin nan, yana dala 19,000 ƙwaya ɗaya da 145. Na kuma buga nawa ne dala take a black market a ƙarfe 3:30 na yau, na samu average ɗinta tana naira 730. Don haka idan kana da Bitcoin ƙwaya ɗaya, kana da naira 13,975,850 idan kana da Bitcoin ƙwaya ɗaya. Wani kuma yana da Bitcoin 1,000, wani yana da Bitcoin dubbai. Don haka nawa kuɗinsa yake? Wannan shi yasa mutane suka yi ta sa jarinsu a cikin harkar cryptocurrency, wanda yanzu yana daga cikin hanyar da ake hada-hada ta kuɗi mai girma, kuma wanda mutane da yawa suke samun arziki cikin sauƙi a wannan hanya a yanzu a duniya. Kun ji menene cryptocurrency? To yanzu mu ɗauko darasinmu na background ɗin farko na da na albai, sai ku ɗauko wannan cryptocurrency sai mu haɗa su aure mu ji auren zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Menene hukuncin cryptocurrency a musulunci? Lokacin da wannan abun ya fito, tsarin musulmi shine wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Komi namu muna so mu binciki mu ji ya halatta ko bai halatta ba. Sai aka riƙa kaiwa malamai. Malamai sai suka kasu kashi uku. Waɗansu malamai su ce ban sani ba, saboda su huta kawai, ban sani ba, kuma da gaske ba su sanin ba ne, saboda abin akwai rikitarwa mai yawa a ciki. Kuma duk abu mai rikitarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce famanittaka shubuhat istabra alidinihi wa irdi. Duk wanda ya guji shubuha ya tsira, kawai ka ce baka sani ba. Kashi na biyu shine malaman da suka yi tawakkufi, suka ce ni na sani amma ban gama sani ba. Idan na ce zan haɗa in fito da shi tanan tanan, zan iya ce halal ko in ce haram, amma ina jira tukun barin ji waɗansu su yi magana kafin ni in yi. Wannan shine tawakkufi, ya bambanta da na farko. Kashi na uku na malamai shine waɗanda suka ce sun sani kuma suka faɗi hukunci, su kuma sun kasu kashi biyu. Waɗansu suka ce haram ne Bitcoin, ai haram ne cryptocurrency. Haramun ne mene? Cryptocurrency. Duk abin da ka ce halal ko haram sai ka kawo dalili. Don haka menene dalilin ku na cewa haram? Suka ce haramun ne kaulan wahidan, wanda kuma shine maganar mafi yawa daga cikin malamai har ya zuwa yanzu. Jumhurin malamai suna ganin cewa cryptocurrency haramun ne, su ne suka fi yawa. Me yasa kuka ce haramun? Suka ce dalili na farko, bari mu koma background ɗinmu. Ana yin ciniki ne da sunan albai ta hanyar amfani da almal, mubadalatu malin bi malin. Kar ku manta da duk abin da muka faɗa da zuwa fa. Cinikayya da musanye tsakanin dukiya da dukiya, kuma mun faɗi mai dukiya ko ya zama al'ain ko ya zama mai almanfa'a.
Wanne ne ɗaya daga cikin su cryptocurrency ya shiga ciki? Shi ain ne? Shi manfa'a ne? Sai suka ce to malun ne ghairu mutakawwam ko kuma laisa bi malin aslan. Don haka tunda ba dukiya ba ce kwata-kwata, to ma ciniki a kai bai halatta ba. Saboda in ka ce dukiya ce, ko dai ya zama dukiya abin da ake gani a taɓa, ko kuma abin da amfani ake yi da shi. Wani amfani ake da cryptocurrency? Kuna fahimta? Sannan ina cryptocurrency, ina yake? Baka gan shi ba. Sai suka ce to ba mal ba ne, don haka haramun ne. Sai zama za ka yi mubadalatu malin ne bi shay'in ghairi ma'ruf wa shay'in ghairi muqawwam, abin da ba za a iya ghairu mutaqawwam, ba za a iya kawwama shi ba. Don haka ta yaya za ka ce a alaka da wani abun haramun ne? Kun gane dalilin su na farko? Dalilin su na biyu suka ce dukkan abin da shari'ar musulunci ta sanya a matsayin yana iya jawo a ce abu ya zama haramun, akwai a cikin cryptocurrency. Suka ce abin da ya fi komi fitowa fili daga ciki shine a addinin musulunci an haramta yin ciniki na algharar, shine ciniki na uncertainty, cinikin da ba tabbas. Akwai wani ciniki a duniya da ya fi rashin tabbas kamar cryptocurrency? Tsakaninku da Allah, akwai mai tabbas a cikin ku yanzu? Ku masu yi. Suka ce to duk abin da babu tabbas, hadisi ne kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, naha an bai'il gharar, ya hana cinikin da ba tabbas. Idan wanda na ce masa ya harbo mini kurciya a sama, ga kurciyan ina gani, shi ma yana gani, aka ce haramun ne, to cryptocurrency shi kuma ina ma aka gan shi balle? Da a ce kurciyar ma ta ɗauka ne ta ci, aka ce ina son abun, sai a ce a harbo hala a samu, amma shi ba a ma ganta ba. Ita wannan an ganta an ce haramun ne, to wanda ba a gani ba fa? Dalilinsu na uku suka ce haramun ne saboda wato yana buɗe ƙofa na aikata abubuwa na haram da yawa, kuma duk abin da yake buɗe ƙofa na abubuwa na haram to shi ma haramun ne ai, saboda saddu zari'a ɗaya daga cikin wato usul ne na abin nan na mazhabobi, cewa shari'a sai ta toshe ƙofa tun kafin ma abin ya faru. Idan wane ana tunani zamansa da wance su keɓe su biyu zai iya sa yi zina, sai a ce to kar ma ku keɓe ku biyu. Keɓewa da macen da ba matarka ba ya halatta? Za ku yi wani abu ne? Me yasa aka ce bai halatta ba? Saboda kar a yin, sai aka ce to bai halatta ma a zauna tare ba a wuri ɗaya ba. Kuna fahimta? Shiga gidan wani baya nan sai aka ce haramun ne. Ha, in ka shiga da ka taka ka fasa wani abu ne? Me yasa? Saboda ta yiwu in aka ba da dama a riƙa shiga gidan wani baya nan a iya laifi. In wani ya shiga ba laifin zai ba, amma duk da haka an ce haram ne. Sai aka ce to duk ƙofar da za ta iya sa a yi haram, ita ma haramun ce. Sai aka ce to ita cryptocurrency ana amfani da ita wajen ayyukan haram da yawa. Ana amfani da ita wajen yin forex irin wanda bai halatta ba ta hanyar riba. Za ka iya yanzu wanda yake da dala, sai ka ce turo maka dalan, kai kuma za ka bashi coins kaza, kuma sai ka zo ka riƙe, sai a yi wato riban nasi'a. An gane? A yi jinkiri, kai baka bayar ba a lokacin da ya kamata a bayar. Kaga wannan ya zama shi ma an shiga. Suka ce kuma ana amfani da shi wajen money laundering. Shine in ka saci kuɗi mai yawa, yanzu in ka je ka sa a banki za a gani, in ka ɗauka aljihunka za ka yi tafiya za a gani. Ta yaya za ka yi ka tura shi a gani? Ka tura shi a inda banki bata ma sanya ake ba, sai ka tura ta cryptocurrency, sai ka sai coins da kuɗin, shikenan ba wanda ya sani, kuma ta tafi kenan, an ɗaure kuɗin kawai. Kun fahimta? Don haka duk abin da yake bayarwa zuwa ga haram shi ma haram ne. Sai suka ce don haka haram ne cryptocurrency. Dalilin su na gaba suka ce haramun ne saboda caca ne. Me yasa ya zama caca? Suka ce caca shine duk abin da aka gina shi akan sa'a, bari in gwada sa'a, bari in gwada sa'a kawai, in sa kuɗi na in sayi kaza za ta fashe. Ai ana gwada sa'a ne. Akwai wanda yake da tabbas ne?
Sai suka ce, to me caca? Dan ba gwada sa'a ba ne? Ka ɗauki kuɗinka ka je ka saya abu na lottery, sai a ce idan Madrid ta ci Barcelona, wannan ne zai ɗauki kuɗin. Idan Barcelona ta ci Madrid, to yayi asara. Ba zai gwada sa'a ba ne? Kaga in aka ci Madrid, kaga shi aka ci. Sai aka ce wannan gwada sa'a shine caca, shine kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabir, laifi babba a cikin giya da caca, don haka haramun ne caca. Sai suka ce don haka tunda ita ma wannan gwada sa'a ne, haramun ne. A wannan dalilan masu ɗan ishe ku ko? Wannan duka dalilan waɗanda suka ce cryptocurrency mene? Haramun ne. Na wasu ba su ji daɗi ba. Ai adalci ne na karatu, dole mu faɗa. Waɗansu kuma suka ce a'a, ya halatta. A'a, ba damuwa. Jazakallahu khair. Yana cewa wai a kamun juice ne, na ce a bari sai na gama. In aka sa a nan zan sha kaɗan ne in rage, gara a bari in na gama a bani in ta sha sai na shanye. Ka ajiye mun a wallet. Saboda haka waɗansu malamai kuma daga cikin malamai waɗanda suke buga shari'a da zamani suka ce cryptocurrency ya halatta. Suka ce akwai abubuwa da za su zo, in ka ce za ka ɗauke su ka yi musu duba tsukakke, baka musu duba mai faɗi ba, bi ma'ana ka dubi yadda shari'ar musulunci take da faɗin da ta dace da canjin zamani da ci gaban zamani, to ko ka ce haramun, za a kai lokacin da za ku zo ku ce halal ne. Yanzu saboda ba ku ga yaya take ba ne, shi za ku ce haramun. Amma waɗanda suke duban abu can nesa sai su ce su a wurinsu wannan abun ya halatta. Me dalilin ku? Dole kuma fa ku kawo dalili. Suka ce akwai. Me yasa cryptocurrency ya zama halal? Suka ce saboda Allah ya ce mana duk abin da ya zama ciniki ne asalinsa ya halatta, wanda ya ce ya haramta shine zaka ce ya kawo dalili. Saboda Allah ce wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta ciniki. Don haka idan ina da coins, Bitcoin guda uku, sai ka ce za ka saya. Kuna fahimta? Da ka saya sai ka bani shi, ni kuma sai na tura maka Bitcoin guda uku. Za ka ga sun shiga ko ba za ka ga sun shiga ba? Za su shiga wallet ɗinka ko ba za su shiga ba? Kai ma za ka iya sai da su wa wani ko ba za ka iya ba? Don haka tun da na tura maka, kai kuma ka bani, an yi mubadalatu malin bimal, an yi ciniki tsakanin in bayar, kai ma ka bayar. Wannan abun shine ma'anar wa ahallallahu bai'a. Allah ya halatta ciniki. Allah ya ce cinikin abu kaza ko abu kaza. Don haka tunda Allah bai takaita akan me za a yi ciniki ba, ku bar shi a buɗe. Wanda ya ce haramun ne sai a ce ya kawo ayar da ta ce haramun ne. Amma ayar wanda ya ce halal tana nan dama tun kafin shi mutumin ya fara magana wa ahallallahu bai'a. Kun ji dalilin su na farko? Aka ce to ya za ka yi da hujjojinsu? Ya ce akwai yadda zan yi da su. Hujjarsu ta farko sun ce wannan abun in ma an ya kuna shay'an ma'duman wa laysa bimal, wa in ma an yakuna malan lakinnahu ghairu mutakawwam. Ko dai ka ce ba dukiya ba ce, ko kuma ka ce dukiya amma wanda ba ta da value. Kuna fahimta? Ya za ku ce akan mun ce dole in za a yi cinikayya a yi mubadalatu malin bimal, cryptocurrency kuma kun ce ba mal ba ne? Sai ce mal ne. Ya ce kai ne a wurinka ba mal ba, amma duk wanda ya yarda ya ba da kuɗinsa ya ce a bashi, ya san mal zai saya. Don mutum yana da hankali ba zai ba da kuɗi a bashi abin da ba mal ba. Sannan abin da yake suna mal Shine abin da ni a wuri na mutaqawwam ne, wala yalzamu min sihhati kaunihi mutaqawwaman an yakuna mutaqawwaman inda ghairi. Ba dole ba ne sai wani ma ya yarda da cewa yana da kima. Ni in yana da kima a wurina shikenan. Wannan ƙasar da wanne yayi haka sai ka ce za ka saya, wani zai ce kai wawa ne, kai kuma za ka ce wancan ɗin kai ne wawa, saboda da ka zo saya ka san me za ka yi da shi, kuma ka san dukiya ce. Bari in baku misali. Shaddarka, ba kun san shadda ba? An tattara abin ƙazanta a ciki, sai aka zo aka kwashe, za a je a zubar. Kana so ne? Ba ka so. Kun san yadda ake yi da shi? Ana kaiwa gona a yi me? Wanda za a kai masa gona kyauta ne? Me zai yi? Zai saya. Me ya saya? Kashi ya saya. Kashi a wurinka mal ne? Kashi a wurinka mutakawwam ne? Amma shi a wurinsa fa mal ne kuma mene? Mutakawwam. Don haka idan shi a wurinsa ya yarda zai saya kashi kuma ya ba da kuɗi, kuma baka ce ya yi laifi don ya saya kashi, baka ce wawa ba, ya za ka ce wanda ya sayi cryptocurrency wawa bai ga dukiya ba? Kuna fahimta? Suka ce abin da ka gamsu da shi a matsayin dukiya shine dukiya, ba abin da mutane kowa waɗaiɗaikunsa suka gamsu da shi ba. Waɗanda suke wannan abun su a wurinsu wannan rumuz ɗin da ke cikin wallet kuɗi ne, kai ne baka ga ya zama kuɗi ba. Suka ce misali na gaba, wannan abin da na ciro yanzu sunansa mene? Wallet ne. Wallet ɗin na akwai kuɗi a ciki. Wannan ba sabon kuɗi ba ne? Duk wanda na bashi a nan a cikin ku zai karɓa. Amma yanzu don Allah inda a China na haɗu da ku, kuma ku 'yan China ne, sai na haka, sai na ce wa ke so, za ku damu da shi? Su a wurinsu me? Wannan banza ne, saboda in ka je kasuwa ko a shana ba zai saya maka ba, ba wanda zai kula da kai ma, saboda yana ɗauka duba sunansa takarda, amma a nan yana matsayin kuɗi. Kuna fahimta? Suka ce haka ne cryptocurrency. A wurin waɗanda suke harkar sun san kuɗi ne wannan, amma kai a wurinka ba kuɗi ba ne, kamar yadda wannan takardar ma da ka ɗauke ta kuɗi wani bai ɗauka kuɗi ba ne. Wani kuma a ƙasar su bai da amfani, shi yasa zai ce ghairu mutaqawwam, amma kai a wurinka ka san mutaqawwam ne, shi yasa ka ɗauka har ma ka mai da kayanka a wallet kuma ka ɗaure ka mai da shi a aljihunka. Kuna fahimta? Suka ce don haka wannan shine harkan cryptocurrency. Maganan ku ce ba mal ba bai taso ba, mal ne. Kai ne dai a wurinka ba mal ba. Suka ce sai dalilin ku na gaba. Kun ce wannan abin ai caca ne, gambling ne, saboda ai gwada sa'a ne. Don haka in kai haka kace kawai kamar yadda ɗan caca zai ce bari ya gwada ko za a ci. Me za ku ce akan wannan? Suka ce abin da za mu ce a kai shine ai akwai kasuwanci da yawa dama na gwada sa'a, kuma a haka ake yi, amma bai zama haramun ba. Don haka cryptocurrency ma yana cikin wannan layin, ba yana cikin layin 'yan caca ba ne. Wanda ya haƙa cikin rami yana so ya tono kuza, ai caca yake yi. Yana so ya haƙo diamond, akwai ne a cikin diamond? Akwai a ciki? Ya gani? Bai sani ba, amma ta yiwu a samu, so da wane yayi ya samu. Sai ka ce haramun yake yi saboda yana caca? Ba caca yake yi ba. Idan ya biya kuɗi a filin kafin ya haƙa, ya halatta ya biya kuɗin? Ya halatta. Mai gonan ya ce masa ba za ka shiga ba sai ka biya, sai ya biya kuɗi, gashi zai yi abin da ba tabbas, kuma ka ce ya halatta. Me yasa zaka ce wannan baka ce caca ba? Me yasa zaka ce cryptocurrency caca ne? An fahimta? Suka ce misali na gaba shine musabaka. Idan za a yi tsere-tsere akan wani abu, sai aka sa kowa yana so ya ci, su 100 kuma za su taru akan abu ɗaya, kuma duk wanda ya ci zai ɗauka. Ina ce musabakar ta halatta, kuma in mutum ya ci ya samu ya halatta. Akwai wanda yake da tabbas cewa shi zai ci, kowa ma zai gwada mai sa'a, kuma ya halatta, ba caca ba ne. Kuna fahimta? Misali na gaba suka ce ai bai ulgarar ne. Shi ma suka ce muna da raddi. Ya za ku ce bai ulgarar?
Wai ciniki ne wanda bai da babu tabbas. Saboda haka duk abin da ba a riga an gama gane shi ba bai halatta a sayar ba, saboda na har Rasulullah sai an bai ilgarar. Suka ce hadisi ya inganta, ya hana cinikayyan garar amma bai hana cryptocurrency ba, saboda garar daban, cryptocurrency daban. Idan ka ce haka ne, ai akwai abubuwa da yawa a shari'a waɗanda akwai garar a cikinsu, amma garar ne waɗanda la taltafitu ilaihi shari'a, wanda shari'a ba ta kallonsa, ba ta waiwayensa. Don Allah a cikin ku wanda yake so ya sayi iri na kaza, in kana so ka yi iri, ka yi kiwon kaza, wace iri za ka saya? Yar ƙarama za ka saya ko? Yar tsako. Sai ka zo ka ta ci da ita, za ta girma? Ina tambayan ku, za ta girma? Allahu alamu ko? Idan ta girma za ta yi koyi da yawa? Allahu alamu. Akwai rashin tabbas ko babu? Amma ya halatta a saya? Idan kana so ka sai baiwa, in aka zo cinikin baiwa kuma kana so ka yi sadaka da ita ne don ta sama maka ɗa. Na yi magana akan ciniki na sayarwa, ban yi magana akan aure ba, saboda aure ba ciniki ba ne. Amma wanda yake so ya sai baiwa, sai aka kawo ta, sai ya ce wa ubangidan, ya yanayinta da Allah? Na farko tana haihuwa, na biyu kuma shi fa yana so ta, shi fa amfanin da yake so ta masa amfani ne na mace, don haka kuɗi zai biya ya saya. Ya zai ya sani? Ana gwadawa ne kafin a saya? Sai dai ya saya akan me? Allahu alamu bi muradi bi zalika. Sai a zo a gwada a gani, in an dace a dace, in ba a dace ba ya mayar masa, ya ce wallahi shi bai yadda ba. Amma dai ba yadda za, kuma in ya yadda ya ce a mayar masa, in dai ba aibi ba ne na ciwo, ya ce yana so, amma yana so ta zama tana da kaza, tana da kaza, tana ta ya za ya sani? Ai Allahu alamu. Aka yi ciniki a haka, kuma aka ce cinikin ya halatta. To ashe baka cewa kowane abu ne don akwai garar kuma sai ka ce ya haramta, sai dai in garar din fahish. Ina fata an fahimta. Don haka maganar cryptocurrency akwai garar, suka ce ba garar a ciki. Ka saya kuma wane kana ganin shi, shi ya saya yayi kuɗi da shi, wane ma ya kuɗi. Don haka kai ma ka saya kana so kai kuɗi, don ta rushe kuma wanda ya siyo kuɗi ma tana iya rushewa, ballantana wanda ya siyo kayan kuɗi. Kuɗi ma kana iya siyowa, ai a zo ai asara. Sannan suka ce ai mun ce muku kuma yana bayuwa zuwa ga haram, ana abubuwan haram da yawa da shi, ana ɓoye kaza, ana ɓoye kaza. Suka ce mun ji, ai abubuwan da ake haram da su suna da yawa, amma duk ba ku ce haramun ba. Waye a cikinku yake zuwa kasuwa? To duk kuna zuwa? A cikin kasuwan da kake shiga, wani kasuwa ne wanda ba a cin riba? Wani kasuwa ne wanda ba a sai da abun haram? Don haka kasuwancin da ake yin abun haram a ciki ya sa kasuwanci ya haramta? Kai ne dai da kake aikata haram sai a ce naka haram, amma don wani ba zai aikata haram ba kuma ba za ka ce shi ma zama haram ba. Ya halatta kwana a hotel? Ya halatta gina hotel a zo a kwana ka karɓi kuɗi? In ka ce bai halatta ba sai in ce in ka je Makka aikin hajji da umra ina ake kwana? Don aka gina hotel a kwana ya halatta ko bai halatta ba? Ana zina a hotel? Ana shan giya a hotel? Ana luwaɗi a hotel? Ya sa hotel ya haramta? A'a, ya sa masu yin luwaɗi a hotel ya haramta su yi, masu zina a hotel ya haramta su yi, amma bai haramta gina hotel ba. Wanda duk zai je ya yi haram ɗinsa shine haram ɗin ta tsaya a kansa, amma bai haramta ba wa wanda shi ba haka zai yi ba. Idan ka san ana yi baka hana ba shine kai laifi, ko idan ka yi don a yi haram shine ka yi laifi. Amma kai ka yi don halal sai wani ya je haram a ciki ba kai ka gaito shi ba, ya halatta ka ci kuɗinka. Ina fata an fahimta. Sai suka ce don ana amfani da cryptocurrency a yi money laundering, ba a amfani da bankuna a haɗa baki da su su ma a yi money laundering, ya sa aikin banki ya haramta? Sannan in ka ce haka ne ma uwa uba shine ina ne cibiyar cin riba a iya saninmu? Bankuna ba shi ne cibiyar cin riba ba? To ya sa harkar bankuna gaba ɗaya ya haramta?
Ba zai haramta ba, saboda dole ne a ci gaba da yin amfani da shi. Yanzu bankunan musulunci da ake budewa, inda a ce ya haramta a yi banki kwata-kwata saboda ana cin riba, da su ma sai a ce haramun ne. Amma wanda zai yi haram shine nasa haram, wanda zai yi halal fa? Don haka wanda zai yi amfani da cryptocurrency akan abin da ya halatta, shi ma ya halatta, kamar yadda wanda zai yi amfani da banki a tsarin da ya halatta, shi ma ya halatta. Jama'a, an fahimta? Akwai wani dalili da ya rage daga cikin dalilan waɗanda suka ce haramun? To waɗannan sun ba da nasu, sannan kuma sun dawo kan dalilan waɗannan duka sun ba da amsa a kai. Don haka sai suka tsaya akan cewa cryptocurrency ya halatta. Liman, me ra'ayinka? Ni zan yi amfani da ra'ayinka. Kai kana tare da suwa? Ga ta mala. To liman ya ce ya halatta. Kufa kuma kun ce ya halatta. Wannan shine argument ɗin da malamai suka yi dangane da cryptocurrency. Kuma gaskiyar zance shine, in ka dubi ta fuskar dalili da kuma la'akari da yadda tsarin zamani yake tafiya, shari'ar musulunci kuma tana da maturity, wato kasancewa tana daidai da kowane zamani da duk abin da yake cikinsa, da kuma batun cewa ita shari'a tana da sa ido akan abu, don ta ce ya halatta, ba ta sake wa mutum abu ba, sai ta rinka ce amma fa banda kaza, tana regulating. In dai za a bi ka'idoji na shari'a kuma a bi ka'idoji da suka halatta na hanyar hada-hada ta kasuwanci, to cryptocurrency ya halatta a musulunci. Jama'a, an fahimta? Wannan shine abin da muka fahimta dangane da mahanga ko matsayar addinin musulunci akan cryptocurrency. Sai abu na ƙarshe shine, daga cikin tsarin cryptocurrency, abinda mutane suke yawan tambaya a yanzu shine tsarin Pi blockchain. Shi wannan Pi ɗin nan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka zo a ƙarshe-ƙarshe a yanzu a cikin harkar cryptocurrency. Kamar yadda kuka ji na muku muƙaddima akan tsarin Bitcoin da sauransu nan duka, haka ne irin tsarin Pi ma, amma su suna da ɗan bambanci. Su sauran dukansu wani ne ya yi mining, ya ƙirƙiro su, ya tara coins ɗin zai sayar. Amma na shi kuma na Pi da suka buɗe, shi yasa ya samu wato karɓuwa da mutane da yawa, shine kai da kanka ne za ka iya ƙirƙirowa, ko ka amfani da kwamfuta ka, ko ka amfani da waya, ka samu yadda za ka rinka ƙirƙiro points inda su za su ƙirgu a matsayin coins ɗin. Wa'annan kuwa idan suka taru, su ne waɗanda za a iya zuwa su zama su ma malum mutakawwam wanda wani zai iya saye. Haka idan mutum ya ce cryptocurrency bai halatta ba tun a farko, to ba zai taɓa halatta maka Pi ba. Kuna fahimta? Amma idan mutum tun a farko ya ce maka cryptocurrency ya halatta, to dole ya ce Pi ya halatta, domin duk uwar ubansu ɗaya ne. Kun fahimta da kyau? Saura da me? Shine yanzu wannan Pi ɗin yana cikin abin da yake damun ku matasa. Kun yi nisa a cikin wannan harka, waɗansu daga cikin kuma sun haukace har sun zama ta yadda in ta fashe ma bai halatta a saya a wurinsu ba, don ba a sayan abu a wurin mahaukaci. Wato matsalar da take damun ku matasa, bari in gaya muku, shine ni a iya fahimta ta, wannan hada-hada da kuke yi da ƙoƙari da kuke yi akan harkar wato Pi ya halatta, amma gaskiya ina ganin wautar da yawa daga cikinku. Ina so ku zama kuna da hankali, kuna auna abubuwa da yadda zamani yake tafiya, kuma ku rinka gina abu based on realities and facts. Kar ku rinka ginawa kawai based on wato assumptions and hallucinations. Abin da nake so ku ɗauka shine wannan harka, tun waɗanda suka ƙirƙiro ta a farko, harka ce ta basira ta kimiyya, sun sha wahala ƙwarai da gaske. Waɗansu sun yi asara mai yawa. So da harka ce da take da alaƙa da intanet, kuma harka ce da take da alaƙa da duniyar cloud, wanda yake ɓoye ta yanda abu ɗaya kawai in ka rasa, sai ka kasa iya accessing duk wannan dukiyar taka, sai zama duk kayi asara ta rushe a banza. Don haka mutanen da suke controlling ɗin wannan abun suna da hankali, Suna da kuma tunani wanda yake tafiya faster than irin yadda ku kuke yi. Da yawa daga cikin kun ɗauka an ƙirƙiro wannan abun ne kawai don kawai ku kuyi kuɗi. Shi yasa galibin ku ina ji kuna lissafi in billions ne, in trillions, in quadrillions, in wane ne. To bari in gaya muku. Ni a fahimta ta, wannan a hasashe ne, a ɗan abin da nake la'akari da yadda abubuwa ke zuwa ya dawo. Wannan ba zan gaya muku da harshen addini ba ne, don haka ko ku gaskata ko ku ki gaskata, wannan duk ɗaya ne a gare ku. Ni abin da nake fahimta shine Pi ɗin nan akwai wani abu na gaskiya a cikinta da zai zo ya fashe kuma waɗansu su samu arziki da shi. Amma galibi daga cikin waɗanda suka dogara da shi, in ta fashe za ta rushe da su ne. Kuma fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Ba ina muku mummunan fata ba ne. Duk wanda ya tsaya ya dogara da wannan abin zalla, to ku sani da cewa wa inna auhanal buyuti la baitul Ankabut, haka Allah ya ce, mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. To kuma duk harkar network, ba net asalinsa na spider web ba ne? To kamar yadda kake ganin spider web yake da irin wannan abun, kuma in ka zo wucewa kawai fuskan ka ma ya yaye masa gidan, haka duk harkar internet da harkar network za ta iya rushewa lokaci ɗaya. Don haka wallahi za ta rushe da yawa daga cikin ku. Don haka ku shiga cikin wannan abun amma cikin basirar ku. Akwai waɗanda za ta iya fashewa ta sa su samu arziki da yawa, amma waɗanda suka dogara da ita, waɗanda za ta rifta da su, su suka fi yawa. Bari in ga muku dalili. Duk wanda yake da hikimar neman kuɗi da gaske baya dogara da wannan harkar ta al'ankabut kawai ya jira wannan harkar kaɗai za ta sa ya kuɗi. A'a, waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya a harkar cryptocurrency ma suna yin kuma harkar neman kuɗi ta hanya ta ƙarfi ko ta hanya ta sana'a ko ta hanya ta wane ne. Wanda ya fi kowa kuɗi yanda kuka sani yanzu a duniya shine Elon Musk. Elon Musk nan shi ya fi ku duka yawan jari a cikin wannan harka ta Bitcoin. Amma ba ita ce babban harka ta kasuwanci ba. Yana ƙera motoci, yana ƙera abubuwa na space, yana ƙere-ƙeren abubuwa na science and technology. Wannan su ne manya-manyan abun da ke kawo masa kuɗi, ba wannan harkar ba. Kar ku yi tsammani irin wancan mutum mai babban jari bai dogara da harkar Bitcoin ba, kai ka zauna ka ce za ka dogara da Pi, ka ce wai za ka yi kuɗi. Sannan abu na biyu shine duk wannan harka ta harkar cryptocurrency yana ƙaruwa ne fa gwargwadon yawan demand. Bitcoin ta zo ta ƙere sauran, ta bar su a can ƙasa-ƙasa. Saboda ratar da take tsakanin Bitcoin da sauran, ratar ta yi nisa, saboda da shi aka fara. Kuma shi babu shi da yawa, sai zama demand ɗin ya yi yawa, shi kuma kaɗan ne. Kuma a harka ta kasuwanci kowa ya sani, yawan yanda ake buƙatar abu idan ya yi kaɗan, yawan yanda farashinsa zai tashi. Wa ya gaya muku ana buƙatar Pi yanzu har demand ɗin ya yi yawa? Kuna ta yin mining da kanku, kuna ta tara, wani ya tara, ta yaya abun zai yi farashi a irin wannan in kana da hankali? Har wani ya ce shi ya tara guda dubu kaza, rana ɗaya in ya zo sayarwa kowane ɗaya biliyan 1, haba. Yanzu bayan wanda aka kirkiro na Bitcoin, an zo an yi waɗansu a bayansu, na ce muku yanzu 2,000 da wani abu ne. Duk sauran fa bata riga ta fashe musu ba, sai ta gama fashewa fa kafin a zo naku na bit, kafin a zo naku na Pi. Su yanzu nasu da ta fashe, akwai wanda yake $0.00001 ne. Kuma yana layi shi ma can wajen na 1,000 da wani abu ne, ku kuna na 2,000 da wani abu. Don Allah sai ka ce in ta fashe za a sayar biliyan 1? Kai mahaukaci ne. Sannan yanzu ku lura yanzu da yadda dala take ta tsada, ba saboda abubuwan da ake buƙata a saya na kaya sai an yi amfani da dala, dala kuma ta kasa. Shi yasa ga kayan dole sai ka je ka ba da dala, dole dala ta tashi. Amma yanzu ku naku meye ake nema wanda da Pi za a yi amfani, wanda zai sa dole sai an nemi Pi ɗinka kafin a ce demand ɗin ya yawa da har zai yi wannan farashin? Ni ban ce muku wanda kuke da shi ku sayar ba, amma wani da ya gaya mun ya sai da nasa, kuma ya samu dama ya sayi fili, ya samu dama ya sayi babur, ya samu dama ya kai sadaki. Na ce Allah ya maka albarka, kai ka san sirrin, kai ne ka san asalin sirrin Pi.
So da wahalanka na zama, da kuɗinka da aka ci na data, da ɓata darenka a daidai lokacin da aka yi clicking, yanzu ta fito maka, amma sauran kan wallahi Allahu alamu. Haka ni ba ina ce muku ku sayar ba, amma ina gaya muku yadda kuka ɗora masa buri ba haka bane, ya saba da yadda Allah yake gudanar da duniya. Saboda waɗannan mutanen da suka ƙirƙiro yanzu, tsakani da Allah, kawunanka ne da za su ce kawai ka zauna kai ta tattarawa kai da kanka kai kuɗi? Shi kawunka ne har kawai zai buɗe maka hanyar da za ka yi kuɗi? Baturen da in ya samu hanya kai ma zai ɗauka ya sai da kai, kai ma ka zama kuɗi, shine zai ce daga ɗakin ka kawai kai ta mining, kai ta tara kuɗi. Dan Allah, haka kuɗin yake? Ya kamata ku zama kuna da hankali ba Allah kuwa. Haka ni ba zan ce muku Pi haramun ba, amma zan gaya muku cewa da yawa daga cikinku ku shirya rubtawa ranar da Pi za ta fashe, ko kuma ku shirya cewa ku jira Pi ɗin ba za ta fashe ba, sai dai a neme ta a rasa. Wannan kuma duka mai sauƙi ne. Har yanzu ba wanda ya san wane ne asalin mutumin da yake controlling ɗin Pi. Abin da ya jawo Bitcoin ta yi ƙarfi shine ta zo ta shiga hannun mutanen da ba za ka iya kwatowa ba. Yanzu ko wannan Pi ɗin tana hannunku, ku 'yan talakawa ne, wannan abu ya rushe, ba ma wanda ya san ku, balle ba kuma iya ihun ba, balle a ji ihun ku. Saboda ka gara ku sani. Sannan abin da zai sa ku yi hankali shine duk wanda yake so ya sa kuɗinsa yana da hankali fa, ya san aina yake sa jari. Yawan jarin da yake cikin abu na manya-manyan mutane shine yadda zai sa yi daraja. Duk mutane yanzu suna da kuɗi, Bitcoin suke saya, amma ba wanda zaka je daga cikin manya wai yana zuwa ya ce maka yana so ya sayi Pi. So da ya san shi Pi da kanka kake yi, abun kuɗi kuma a ce kai da kanka ne zaka yi, ai da kyar za a samo shi. Don haka gara in gaya muku, wallahi wanda yake da wayo a cikin ku ya gane, wanda bai da wayo a cikin ku Allah ya kai mu ranar fashewar Pi. Don haka ina tsammani dan iya abin da lokaci zai bani dama in faɗa kenan. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da na faɗa na kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Ina roƙon shugaban zama ya ɗan yi summaryn abin da na faɗa. Ina ji ma akwai waɗanda aka ce ba sa ma jin Hausa, sai ɗan yi musu summary saboda su su fahimta. Ni kan dai na gama nawa ya nawa kenan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.